Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin zauren matasa na cikin shirin Ina Kwana. Kamar yadda kuka sani dai, a cikin shirin muna tattaunawa ne da matasa don jin matsalolinsu, abubuwan da suke damunsu da dai sauran batutuwa. Yau za mu tattauna ne kan wani batu mai matuƙar muhimmanci. Shin me yasa matasa a Najeriya suke barin ƙasar? Waɗanda suke zaune a ƙasar yanzu, wane dalili ne ya hana su tafiya? Matasan da ke tare da ni haka a yanzu, za mu ji dalilin da ya sa suke zaune a Najeriya har yanzu. Dama ce ba su samu ba, ko kuwa suna jin daɗin ƙasar? Kamar kullum, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, ni ne zan ja akalar shirin a daidai wannan lokaci. Bari na fara da hannun dama na, zan so ka kalli masu kallo ka gaya musu da wa muke tare.
Masu kallo da sauraro, kuna tare da Ishaq Nuruddin Abdulmumin.
Ishaq, ka ji batun da za mu tattauna da kai a daidai wannan lokaci. An fara ma da tambayar ka, me yasa a tunaninka matasa suke ƙaura, suke barin Najeriya, a abin da ake kira da japa?
Dalilin da ya sa matasanmu suke yin japa a wannan lokacin, rashin damarmaki ne da kuma ƙuncin rayuwa da kuma ƙuncin tunani da rashin hangen nesa da ƙasar take fama da shi.
Kana ganin yanayin rayuwa ne yasa suke tafiya, ba wai da son ransu ba?
Gaskiya mafi yawanci yanayin ƙuncin rayuwa ne yake sawa suke wannan tafiye-tafiye.
Duk da waɗannan tafiye-tafiye ana haɗuwa da ƙalubale masu yawa in an yi su. Kana ganin halin da ake ciki har ya kai a riƙa barin ƙasar ana tafiya wasu guraren?
A gaskiyar magana bai kai ba, saboda bai kamata a ce mutum ya kai kansa ga halaka ba, yana da cikakken tunani da kuma cikakken hankali. A wannan yanayin, dalilin da ya sa matasa suke ƙaura saboda ba su da wani ragowar tsammani daga gwamnati da kuma al'ummar da suke rayuwa da ita. Shi yasa suke zaɓar gwanda su je su sa rayuwarsu a hatsari ko su yi asarar ta ma a wani lokutan. Shi ne wannan makasudin wannan tafiye-tafiye.
Kana ganin wannan shine dalili? Muna godiya Ishaq, za mu sake dawowa gare ka. Masu kallo, kun ji abin da Ishaq Nuruddin ya ce. Bara na je ga hannun haguna mu ji da wa muke tare, shi ma mu ji a tasa mahangar dangane da wannan batu. To, barkanmu da wannan lokaci. Zan so ka gaya wa masu kallo da wa muke tare a daidai wannan lokaci.
To, masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci kuna tare da Ahid Rabi'u Sani daga unguwar Galadanci.
Ahid Rabi'u Sani, ka ji batun da muka tattauna, ka ji abin da Ishaq ya ce. Shin a mahangar ka me yasa ko me kake tunanin ya sa matasan Najeriya suke yin ƙaura, wato japa, suke barin ƙasar?
To gaskiya ni dai a nawa tunanin ina ganin dama ce wacce ko ni na samu zan dama ta a wannan lokacin da ake ciki yanzu.
Wasu suna alakanta hakan da ƙuncin rayuwa da ake ciki.
Eh to, in an yi hakan ma ba laifi ba ne ba, saboda a wannan zamani da ake ciki yanzu, ƙasar nan, musamman ma a wannan ƙasar tamu, su kansu za ka ga manyan yawanci ɗan source of incomes ɗin da suke samu bai da yawa a cikin ƙasar, daga wata ƙasar suke samu. To shi yasa nake ganin kai ma matashi in dai kana da damar da zaka jafa, gwara ka jafa ta.
Ka yi gaba kenan.
Gwara ka yi gaba.
Amma in tambaye ka, kai misali yanzu sana'ar da kake yi ko aikin da kake yi, kana ganin yana isar ka kai rayuwa kuma zai ishe ka ka gina rayuwa nan gaba?
Eh to gaskiya dai alhamdulillah, a yanzu dai yana isa, amma dai don gina ta.
A gina rayuwa zai yi abu ne zai zama mai wahala.
Gaskiya abu ne mai wahala, amma in dai aka samu damar jafa tan nan,
Za a yi gaba.
Sosai ma.
Ana haɗuwa da ƙalubale masu yawa a irin wannan tafiye-tafiye. Za a iya cewa ka ji ka gani ka yadda za ka bar ƙasarka domin a tafiya irin waɗannan wurare?
Ya danganta da inda ka kai kanka, ba ko ina ne yake da ƙalubalen ba. Amma me ya danganta mutum ma kansa in zai tafi ya san inda zai tafi, ya fara hange ya gani in na tafi nan zan samu abin da ban samu a nan ba tun kafin ya tafi. Ba wai ka ɗauki kanka randomly ka tafi ba.
Kai yanzu kana da abokai ko 'yan uwa waɗanda suka irin wannan tafiye-tafiye?
Sosai ma.
Ya rayuwarsu ta kasance a can ko kuma bayan sun dawo?
Akwai waɗanda na sani rayuwarsu ta yi kyau da barin su nan. Akwai kuma wanda na sani sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dan abin ba a cewa komai.
Abin ba a cewa komai. Muna godiya ƙwarai da gaske Ahid. Masu kallo, kun ji a shi kuma mahangar Ahid akan wannan batu da muke tattaunawa. Zan sake komawa gefe na na dama na ji shi kuma Ishaq yanzu idan ya sami irin wannan dama na yin japa ya bar Najeriya, zai tafi ko zai ci gaba da zama a ƙasar yana a ƙoƙarin Samun damar da zai tsaya da ƙafafuwansa. Bara na koma ga Ishaq na ji me zai ce. Ishaq, ga ka matashi, ban sani ba wane buri kake da shi, burin da kake da shi a yanzu kana ganin zai iya cika na ka gina rayuwarka idan ka ci gaba da zama a Najeriya a halin da ake ciki yanzu?
Halin da ake ciki yanzu, gaskiya a halin da ake ciki yanzu, burin da nake da shi na gina rayuwata a halin da ake ciki ba zai iya cika ba, amma ina sa ran nan gaba abubuwa za su saisaita.
Ma'ana maganar barin ƙasar ko neman wata mafita ta ƙauracewa ko yin jafa baya daga cikin kamar plan ɗinka?
Baya ciki. Baya ciki, saboda ita ƙasar kanta Najeriya mutane da yawa suna zuwa neman arziki cikinta.
Cikinta.
Kuma idan ka kalli Turawan ma da ake zuwa wajensu da Larabawa, mafi yawancin tattalin arzikin suna samun shi ne a Afirka, musamman nan Najeriya. To ina ganin idan mutum ya zauna ya faɗaɗa tunaninsa, zai samu abubuwa da dama wanda za su ishe shi ya gina rayuwarsa har ma ya gina ta wasu a wannan ƙasar tamu.
Na tambayi Ahid akan yana da abokai ko 'yan uwa waɗanda suka yi jafa, ya rayuwarsu ta kasance a can ko kuma bayan sun dawo nan. Ban sani ba ko kai ma kana da irin waɗannan mutanen.
Ina da abokai da dama da suka yi wannan jafa ɗin, amma mafi yawancinsu rayuwarsu tana nan kamar yadda suka bar Najeriya. Wasu kuma ƙalilan daga cikinsu, 'yan kaɗan daga cikinsu, rayuwarsu ta yi kyau sosai, amma kuma duk da ta yi kyau ɗin ba su da damar dawowa Najeriya su ce za su gina sabuwar rayuwa. Shine abin da yake da akwai.
Yanzu idan aka sami dama, aka samu ma ita ko ka samu dama ta barin ƙasar nan domin zuwa wata ƙasa, za ka karɓe ta hannu biyu ko kuma za ka ci gaba da zama a Najeriya?
Gaskiya zan ci gaba da zama a Najeriya.
Ko menene dalilin ka?
Saboda a Najeriya ne kaɗai mutum zai rayuwa ta 'yanci da jin daɗi da irin rayuwar da yake so ba tare da takurawa ko musgunawa ba.
Ba ka ganin ko irin ƙasashen Turai ɗin nan ka je ba za ka samu wannan walwalar da kake buƙata ba?
Tabbas za ka samu walwala a ƙasashen Turai. Amma in har kana so ka dawo ƙasarka ka gina rayuwarka ne, ba za ka tafi wata ƙasar ba, domin a ƙasashen Turai ɗin ba rana ɗaya ko dare ɗaya za ka yi kuɗi ba ko kuma ka samu arziki. Dole sai ka daɗe kana aiki ko kana wata sana'a sannan za ka tara wannan kuɗin.
Muna godiya Ishaq. Bari na koma gurin Ahid. Masu kallo, zan koma gurin Ahid a karo na ƙarshe don na ji daga gare shi wace shawara yake da ita wadda zai ba wa matasa a daidai wannan lokaci a matsayinsa shi ma na matashi. Bari na koma ga Ahid. Wani kira kuma za ka yi ga waɗanda sun tafi ba a samu abin da ya kamata ba?
To kawai dai su dawo a ci gaba da karɓar kebura kamar yadda aka saba.
Muna godiya ƙwarai da gaske Ahid. Bari na je ga Ishaq a karo na ƙarshe, kafin nan kuma sai mu tattare tabarmar shirin. Ishaq, ka ji abin da Ahid ya ce. A ƙarshe wace shawara kake ba wa matasa wanda suke zaune a Najeriya da waɗanda suka bar ƙasar sun fita sun samu abin da suke so da waɗanda ma sun fita ba su samu abin da suke so ba, wace shawara duka za ka ba su?
Da wanda ya fita bai samu abin da yake so ba da wanda yake zaune a cikin ƙasa Najeriya, shawara guda ɗaya ce tare da tuni cewa shi arziki a duk inda kake zai zo ya same ka. Sannan kuma ita wannan ƙasar Najeriya akwai damammaki da yawa, idan aka ci gaba da lalube za a dace, kuma ba kowa ne zai yi arziki ba ko ya kuɗi. Shine shawara ta ƙarshe da zan ba wa matasanmu.
Muna godiya ƙwarai da gaske Ishaq da ka samu dama kasancewa da mu.
Na gode ma.
Ahid, muna godiya ƙwarai da gaske da ka sami wannan dama. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin na zauren matasa na cikin shirin Ina Kwana, inda muka tattauna akan dalilan da yake sawa wasu matasan Najeriya suke yin ƙaura daga ƙasar domin neman rayuwa mai kyau. A shirinmu na gaba ku biyo mu bashi domin za mu kawo muku tattaunawa da matasa waɗanda su sun bar ƙasar, wasu sun samu abin da suke so, wasu kuma ba su samu ba. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawar nake cewa sai.